Bayan labaran duniya, za a ji cewa sojojin Najeriya sun kubuto mutane 386 daga hannun 'yan Boko Haram.
In ba a samu an zama lafiya ba, za a sha wahala a ƙasa. Yanzu ko ina ana ta yunwa, ana fama da yunwa, ba aikin yi, ba wani abu.
Za kuma a ji cewa yayin da ake ta sukar gwamnatin Najeriya, wani masanin tattalin arziki ya ciza ya kuma hura.
Wannan gwamnatin ta sami nasara saboda yanzu kacokan abubuwan da ake samu a cikin gida sun karu, kuɗin da gwamnati take samu na gida sun karu. Amma idan ka duba ta wasu mahangan, gaskiya akwai sauran rina a kaba.
Kamar kowace ranar Talata, yau ma muna tafa da shirin Allah Ɗaya Gari Bamban. To amma kafin nan, ga Baba Makeri da labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Baba Yakubu Makeri. Hukumomin Isra'ila sun ƙwace wasu kayan aiki a hannun kamfanin dillancin labarai na Associated Press. Kana suka rufe hanyar da kamfanin yake yada shirye-shirye kai tsaye daga Gaza, suna nuni da sabuwar dokar kafafen yada labarai na ƙasashen waje. Isra'ila ta ƙwace kyamarori da na'urar watsa labarai mallakar kafar yada labaran ta AP a kudancin Isra'ila a yau Talata. Jami'an sun zargi AP da kin mutunta sabon haramci da Isra'ila ta kakaba wa Al Jazeera. Al Jazeera dai tana cikin dubban masu ɗaukar bidiyon da ake yadawa kai tsaye daga dandalin AP. Ƙungiyoyin rajin walwalar 'yan jarida da gwamnatin Amurka da Majalisar Ɗinkin Duniya sun nuna damuwa akan wannan lamari. AP ta kira ga gwamnatin Isra'ila da ta sauya wannan mataki. Kamfanin dillancin labarai na Associated Press ya yi kakkausar suka kan matakin da gwamnatin Isra'ila ta ɗauka na rufe hanyar yada labarai kai tsaye da muka daɗe muna nuna abin da ke faruwa a Gaza da kuma ƙwace kayan aikin AP, in ji mataimakin shugaban kamfanin sadarwar na AP, Lauren Easton, a cikin wata sanarwa. 'Yan ƙasar Iran sun taru a birnin Tabriz da ke arewa maso yammacin ƙasar domin gudanar da makokin marigayi shugaba Ibrahim Ra'isi, wanda ya haɗu da ajalinsa a wani hatsarin jirgin sama mai saukar ungulu a ranar Lahadi. Mutane sun cika makil a kan hanyoyi suna riƙe da alluna da kwalaye ɗauke da hotunan Ra'isi da sauran waɗanda suka mutu a hatsarin jirgin da suka hada da ministan harkokin wajen ƙasar Hussein Amir Abdullahi. An kuma shirya tarukan makoki a Qom da Tehran kafin jana'izar Ra'isi a ranar Alhamis a garin Mashhad da ke zama mahaifarsa. Jami'an Iran ba su tuhumanci wani da hannu a wannan hatsarin a hukumance ba. Jirgin dai ya faɗi ne a ranar Lahadi a wani yanki mai tsaunuka wanda hazo ya dabaibaye, yayin da tawagar Iran ke dawowa daga wani bikin buɗe madatsar ruwa kan iyakar Iran da Azerbaijan. Gwamnan yankin Kharkiv na Ukraine ya faɗa yau Talata cewa yankin ya fuskanci barin wuta daga Rasha a cikin dare, yayin da ma'aikatar tsaron Ukraine ta ce rundunar mayaƙan saman ƙasar ta harbo jirage mara matuka 28 a cikin 29 da Rasha ta harba a yankuna da dama na ƙasar Ukraine. Gwamna na Kharkiv, Oleh Syniehubov, ya ce faɗowar buraguzan jirage mara matukan ya lalata gidaje da dama, kana jikata akalla mutane uku. Serhiy Lysak shine gwamnan yankin Dnipropetrovsk, ya ce buraguzan jirage da ya faɗo ya lalata gine-ginen kasuwanci. Hare-hare na baya-bayan nan dai na zuwa ne bayan da shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya jaddada kira ga ƙawayensu da ƙara taimakawa Ukraine da na'urorin tsaron sararin sama da kuma sabbin jiragen yaƙi. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin da wasu shugabannin tsaro akalla 50 daga ƙasashen Turai da ma duniya baki ɗaya sun gana a domin taimakawa ƙasar Ukraine da tallafin soji a daidai lokacin da take fafatawa a wani sabon hari daga Rasha a yankin Kharkiv. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Wata mai magana da yawun gwamnatin Faransa ta ce shugaban kasa Emmanuel Macron zai je yankin Pacific na New Caledonia mai fama da tashin hankali da yammacin yau Talata. Ziyarar ta Macron zuwa tsibirin da ke ƙarƙashin ikon Faransa na zuwa ne mako guda bayan barkewar tarzoma da ta yi sanadin mutuwar mutane da dama akan wani kudirin doka da aka gabatar a Majalisar Dokokin Faransa da zai baiwa haifaffun ƙasar Faransa waɗanda suka zauna a New Caledonia tsawon shekaru 10 damar kada ƙuri'a a zaɓen ƙananan hukumomi. Shugabannin masu fafutukan neman 'yancin kai a tsibirin sun ce matakin zai rage ƙarfin kada ƙuri'a na 'yan ƙabilan Kanak, waɗanda suka sha fama da wariya na shekara da shekaru. Akalla mutane shida ne suka mutu, sannan ɗaruruwa suka jikata a tashin hankalin. An yi fashi a gidaje da wuraren kasuwanci da dama tare da ƙona su a babban birnin ƙasar Nomiya. Lamarin da ya sa hukumomi suka sanya dokar hana fitar dare da kuma haramta taron jama'a. Rikicin ya kuma haifar da rufe makarantu da kasuwanci da filin jirgin saman tsibirin, wanda ya sa dubban 'yan yawon buɗe ido suka kasa fita.
Baba Yakubu Makeri aka saurara da labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma bari mu shiga babin rahotanni. Kamar yadda aka ji, rundunar sojin Najeriya ta yi nasarar kuɓutar da mutane wajen 386 daga hannun Boko Haram. Daga birnin Maiduguri ga Ibrahim Ibrahim.
Rundunar sojin Najeriya ƙarƙashin runduna ta bakwai ta yi nasarar kuɓutar da wasu mutane kimanin 386 a hannun 'yan Boko Haram a dajin Sambisa a wani farmaki da suka kai wa 'yan ta'addan Boko Haram. Kwamandan runduna ta bakwai, Brigadier Janar Abubakar Haruna, ya tabbatar da kuɓutar da mutanen su 386 tare da kwato makamai da dama da ma kashe wasu 'yan ta'addan Boko Haram.
Operation to clear Sambisa.
A jawabinsa ya bayyana irin nasarori da rundunarsu ta samu, inda rundunarsu ta yi nasarar kuɓutar da wasu mutane, galibinsu mata da yara ƙanana, waɗanda suka yi tsawon shekaru 10 hannun 'yan Boko Haram. Baya ga haka, sun samu nasarar kashe wasu 'yan ta'adda tare da kwato makamai a hannunsu a dajin Sambisa. Ya ƙara da cewa sojojin sun shiga dukkan sassan dajin Sambisa, inda suka kashe da dama daga cikinsu, wasu su kuwa duk sun raunata, ba sa iya tafiya saboda tsananin ciwo da jami'an tsaron Najeriya suka musu sama da ƙasa. Ya yaba wa shugaban hafsan soji na ƙasa da ma shugaban Najeriya kan goyon baya da suke ba su wajen tabbatar da nasararsu. Zuwa yanzu dai 'yan ta'adda da dama ne suka miƙa wuya, baya ga ceto fararen hula sama da 300, ta bakin Birgediya Janar Abubakar Haruna.
Civilians din dai a 380 da wani abu a jiya dai kam, kuma muna sa ran da yawan za su bulbullo. Tunda dai aka fara, da yawa suna nan. Akwai mayaka su ma wanda su ma an bullo da su, an ciro su, waɗanda suka miƙa wuya.
Ya bayyana cewa yawancin yake-yake da rashin zaman lafiya yana kawo talauci, irin su rashin noma, rashin abinci da sauransu.
In ba a samu an zama lafiya ba, za a sha wahala a ƙasa. Yanzu ko ina ana ta yunwa, ana fama da yunwa, ba aikin yi, ba wani abu. Yara, mutane da yara su koma gona, za a samu aikin yi. Wasu za su yi gonan don su sayar, wasu za su je su taya su noma don a biya su.
Duk da rundunar ta kuɓutar da wasu fararen hula sama da 300, amma rundunar bata ba da damar zantawa da mutanen ba har sai lokacin da za a mika su ga iyalansu. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Mustapha, Muryar Amurka, daga Maiduguri.
A gaida Ibrahim, yanzu kuma sai batun yanayin da ake ciki a Najeriya. Yayin da wasu da dama ke ganin gwamnatin Najeriya ta gaza ta fannin tattalin arziki bayan shekara guda da kahuwarta. Wakilin sashen Hausa a Kano, Mahmud Ibrahim Kwari, ya nemi jin ta bakin wani kwararre a fannin tattalin arziki a kwalejin kimiyya da fasaha ta Kano ko Kano State Polytechnic, Dr. Gazali Ado, wanda ya ce.
To, ta mahangar samun kuɗin shiga na cikin gida, wannan gwamnatin ta sami nasara. Saboda yanzu kacokan abubuwan da ake samu a cikin gida sun karu, kuɗin da gwamnati take samu na gida sun karu. Amma idan ka duba ta wasu mahangan, gaskiya akwai sauran rina a kaba. Tattalin arzikin Najeriya ya ɗan sami targaɗo.
Nan ka ce gwamnati ta yi nasara a kudadenta na cikin gida sun karu, amma a hannu guda kuma talaka na kokawa da akan tsadar rayuwa.
Shi tsadar rayuwa yawancinsa idan an ɗan samu matsala, abu ne da yake a hankali za a samu daidaito, matsalar ta ragu. Misali, kaga idan ba tattalin arziki ya haɓaka ba, ya kasance muna yin wasu abubuwan a cikin gida, kuɗaɗen waje suna shigo mana, mun rage dogaro da dala, to shine. Amma kowa ya sani ai din Najeriya gwamnatin tarayya da jihohi suna da kuɗi. Gwamnatocin jihohi yanzu abin da suke samu ya linka. Kaga ai yanzu ya rage su kuma gwamnatocin jihohi din su tallafawa a jama'a ta hanyar taimaka musu da tallafi, ta hanyar ƙarin albashi, dama kuma ana neman ƙarin albashin, da kuma Tabbatar da an yi abubuwan more rayuwa ga talakawa, musamman wanda suke a ƙauyuka da karkara. A nan kuɗaɗen da gwamnati suke samu ya ƙaru, amma kuma wasu abubuwa wanda suka shafi darajar naira, a farashin kayayyaki sun karu. Wannan kuwa ba wani abu ba ne yasa tattalin arzikinmu ya dogara ne kan shigo da kayayyaki, sannan kuma kuɗaɗe ba sa shigo mana. A assasa shigo fitar da kayayyaki wanda ake ce musu non-oil. A arewacin Najeriya musamman muna da abubuwa da za a fitar, su kayayyakin gona, su ma'adinai da sauransu. To gwamnati ta tabbatar ta hanyar hukumominta ta ya zama wannan abu ne da ta sa a gaba, a assasa fitar da kaya. Idan ana fitar da kayayyaki, kuɗaɗen nan suna shigowa, to dalolin, tsadar dalar za ta ragu. 'Yan ƙasashen waje suna kawo kuɗaɗe Najeriya, suna daurewa, suna turo dalolin, ana samun su suna kewayawa, a tsadar dalar za ta ragu. Idan 'yan ƙasashen waje masu saka jari suna sa jari, to za a iya samun wannan canji. To shi yasa mu a tattalin arziki akwai matakai kala biyu: akwai matakai na gajeren zango da na dogon zango. Ni abin da zan ce, ita wannan gwamnatin ta fi ba da muhimmanci ne akan matakai na gajeren zango, ba kuma na dogon zango ba. A matakai na gajeren zango ba sa maganin matsaloli na tattalin arziki, sai dai za su rage, amma idan tafiya ta tafiya kuma sake dawowa. Amma gwamnati ta zauna a yi tsari, a fito da wani jadawali wanda zai rage shigo da wasu kayayyaki, sannan zai kuma ƙara fitar da zai ƙara sa kayayyakin da muke fitarwa ƙasashen waje su karu. Wannan shi zai sa a dalar nan ta samu. Ga kamfanin Dangote nan ya zo, amma har yanzu an sake kasa samun daidaito tsakanin gwamnatin tarayya din da shi wannan kamfanin.
A gaida Mahmud da wannan rahoton.